Wani binciken masana a Afirka ya tabbatar da cewa ƙasar Mali ita ce ta zo jeri na huɗu a ƙarfin soji, ma'ana da kuma yawan manya-manyan makamai a Afirka. Wannan dai bincike ya ba da matuƙar mamaki da kuma wato hasashen da wato wasu masana ke yi cewa ƙasashen Afirka nan da 'yan shekaru masu zuwa za su zama masu 'yancin kansu da kuma wato mallakar dukkan irin makaman da ake buƙata. Wannan bincike dai, ko kuma a ce sakamakon binciken da aka gudanar, ya nuna cewa ƙasar Mali ita ce wato mataki na huɗu wajen ƙarfin soji da kuma makamai a faɗin Afirka. Ƙasar da ta kasance ta farko ita ce ƙasar Egypt, ƙasa ta biyu kuma Algeria. Ƙasa ta uku ita ce Afirka ta Kudu, shine kuma ƙasa ta huɗu ya kasance ƙasar Mali. Wace kuma a yanzu haka ake ganin cewa ita ma ta shiga jeri, wanda kuma take da makamai da kuma wato motocin yaƙi kala-kala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ko fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. A yayin da dai wannan bincike, Afirka ta Yamma ita ta kasance ƙasa ta biyar da take wato biye musu baya, sai kuma wato tarayyar wato Najeriya wacce ta kasance ta shida. Yanzu haka dai ana ganin cewa waɗannan ƙasashen Afirka nan da wani lokaci wato ƙasashen Turai da ke musu barazana. Musamman ma idan aka ɗauki ƙasar Faransa wacce take yi wa ƙasashen Afirka barazana, musamman ƙasashen Nijar, Kamaru, Chadi da dai sauran ƙasashe. Za a iya cewa Faransa dai tana wato musguna musu ne sakamakon ganin ba za su iya mallakar wani abun da za su iya kare kansu ba. Yanzu haka dai ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso, za a iya cewa waɗannan ƙasashe sun fara nuna ma wato ƙasar ta Faransa yatsa. In dai kuka duba, za a iya cewa binciken masana da ya aka sake wato gudanarwa ya tabbatar da cewa ƙasar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da wato suke yin nuna wato yatsa ko kuma suka fara gane 'yancin kansu. Tun bayan dai bijirewa wato ƙasar Nijar ɗin da ta yi na kwana-kwanan nan ne aka samu ƙasar Gabon ta biye mata baya da juyin mulki. Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin irin makaman da ƙasar wato Mali ta mallaka. Akwai dai motoci masu sulke da kuma motocin yaƙi kala-kala wanda ake ganin ƙasar ta Mali yanzu haka ko kuma nan da wasu 'yan shekaru, masana na ganin cewa ƙasar ta Mali ba za a iya gogawa ba, ba kowace ƙasa ce a Afirka za ta iya gogawa da ita ba. Kasancewar a yanzu haka akwai tazaran maki tsakaninta da sauran ƙasashen Afirka. Ƙasar dai ta Mali wadda za a iya cewa ƙawaye ne da ita da Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar. Hakan ya kawo wato ake ganin cewa haɗin gwiwar ƙasar Mali da Burkina Faso ɗin da ƙasar Nijar za su iya taimaka mata wajen kare wato harin makiya. Musamman ma a daidai gaɓar da ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasar Faransa ke matsa ma sojojin Nijar. Yanzu haka dai akwai matsaloli da dama a yankunan Sahara da kuma makwabtakan ƙasashen tsakanin Nijar, Kamaru da Chadi da kuma ita kanta Najeriya. Sai dai kuma haɗin gwiwar ya fi wato ta'allaka ne tsakanin ƙasashen guda huɗu, musamman ma ƙasar wato Mali, Burkina Faso da kuma Nijar. Wato da Gini kuma da ake tsammanin cewa tana biye musu baya a cikin wannan haɗin gwiwa da ake yi. A wannan dai shekara ta 2023 za a iya cewa ƙasashen gaba ɗaya suna matuƙar gogawa da ƙasashe ko kuma a ce ƙasar Faransa. Da dama daga cikin ƙasashen, musamman ma Burkina Faso, ta fara yanke hulɗar alaƙa da ita da ƙasar ta Faransa. Wannan kuma shine babban dalilin da yasa ita ma ƙasar Nijar ke ƙoƙarin cewa dole sai ta ƙwato 'yancinta kuma ta kora Turawan Faransa wanda suka yi mata mulkin mallaka.